Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a gaggauta bijiro da matakan daƙile matsalolin ɗumamar yanayi domin ceto duniya da al'ummarta. Wani rahoton masana ya ce tattalin arzikin Afirka zai samu haɓaka idan har aka iya cimma kashi 90 na muradun Majalisar Ɗinkin Duniya na rage zazzaɓin malaria. A Najeriya, kwamitin Majalisar Dokokin Kaduna da ya buƙaci a gurfanar da tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i akan rashawa ya yi ƙarin haske dangane da abubuwan da binciken nasu ya gano.
Tsakani da Allah, wannan abin da muka yi, mun yi, mun yi, kawai mun ma haƙura neman bashi haka, domin ta'adin da aka yi a wannan gwamnatin yawan nashi ya isa. Wannan bincike da muka yi ya sa abin da muke zargi da yawansa mun gane haka ne, mun kuma tabbatar da haka ne.
Wasu mahajjatan Najeriya da suka fito daga Abuja sun koka kan rashin kyawun abincin da suka ce mai ruɗe ciki da hukumomin ƙasar ke ba su a Saudiya.
Nama an dafa shi bai nuna ba, ciki da jini jini, shinkafa a dafa ta bata nuna ba kuma ta ƙone, ko a yi miya ce, miyar ja ce, ya kamata a ce tumatiri ne amma tumatirin ta lalace, haka nan za a dafa ta kuma a sa kuma kwai a ciki.
Za mu ji daga ɓangaren mahukunta. To amma sai bayan Buhari Muhammad Fage ya gabatar da labaran duniya.
Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira a haramta amfani da hayaƙi mai gurɓata muhalli domin a taimaka a kare duniya daga matsalar sauyin yanayi. Da yake bayani ga wakilai a taron sauyin yanayi, ya bayyana shugabannin kamfanonin mai da gas na duniya a matsayin waɗanda suke tayar da hankali a ɓangaren sauyin yanayi. Ya kuma zarge su da sauya gaskiya suna yaudaran mutane na gwamman shekaru. Mr. Guterres ya yi gargaɗin shugabannin duniya ya kamata su ɗauki matakin gaggawa cikin watanni 18 domin ceto duniya da kuma samar da yanayin da za a iya rayuwa a cikinsa. Wani hasashe da aka yi ya ce tattalin arzikin nahiyar Afirka zai bunƙasa da dala biliyan 125 idan Amurka ta iya cimma burinta na rage cutar malaria a nahiyar da kashi 90 daga nan zuwa shekarar 2030. Ƙungiyar ba da agaji ta lafiya da ake kira Malaria No More ce ta wallafa wannan bincike. Masu binciken sun ce tattalin arzikin nahiyar Afirka zai riƙa bunƙasa da dala biliyan 16 duk shekara saboda rage yawan kuɗin da ake kashewa kan cutar.
Some of the countries to benefit the most include Nigeria, Kenya, and
Wakiliyar BBC ta ce wasu daga cikin ƙasashen da za su ci gajiyar wannan lamari akwai Najeriya, Kenya da Angola. Ƙungiyar ta ce za a iya cimma burin Majalisar Ɗinkin Duniya na yaƙi da cutar idan aka sanya tallafi mai yawa daga nan zuwa watanni 18 kan rigakafin cutar, wanda hakan zai iya sauya komai. Firaministan Slovakia Robert Fico ya ce da hannun 'yan adawa a cikin harin da aka kai masa a watan jiya. Da yake bayani a karon farko tun bayan harin, Mr. Fico ya ce maharin ɗan saƙo ne kawai, amma akwai waɗanda suka kitsa lamarin a gefe.
Saying he forgave his attacker and would take no
Wakilin BBC ya ce Fico ya ce ya yafe wa wanda ya kai masa harin kuma ba zai ɗauki kowanne irin mataki ba a kansa. Ya ce ƙungiyoyin da ke samun tallafi daga ƙasashen waje da kafafen yada labarai ne suka riƙa kambama harin da aka kai masa, sai dai bai gabatar da kowace irin hujja ba kan wannan zargi. Labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bakin haɗakar jam'iyyun siyasa da BJP ke jagoranta Indiya ya zo ɗaya wajen zaɓen Narendra Modi a matsayin wanda zai zama shugaban gwamnatin haɗaka da za a kafa. Bayan kammala ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa a ranar Talata, jam'iyyar BJP ta gaza samun kujerun da za ta iya kafa gwamnati ita kaɗai. Amma da haɗin gwiwar ƙananan jam'iyyu, yanzu za a rantsar da Mr. Modi a matsayin firaministan ƙasa a ranar Asabar karo na uku. Gamayyar 'yan hamayya da jam'iyyar Congress take jagoranta ta taka rawar gani a zaɓen. 'Yan sanda a Faransa sun ce sun kama wani ɗan ƙasar Rasha mai shaidar takardar zama ɗan ƙasar Ukraine da suke zargi yana shirya yadda za a kai hari a ƙasar. An kama mutumin a wani ɗakin hotel da ke kusa da wani filin jirgin sama da ke wajen birnin Paris. Mutumin ya ƙone a jikinsa bayan wani abun fashewa ya fashe a ɗakinsa na hotel. Daga baya an gano kayan da ya haɗa abubuwan fashewar da su. Ana bincike kan lamarin.
Wanda ake zargin yana da munasaba da ta'addanci. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Buhari Muhammad Fage. To yanzu sai rahotanni. Kamar yadda watakila kuka je a cikin labaran duniya, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a gaggauta bijiro da matakan daƙile matsalolin ɗumamar yanayi, ciki har da kawo ƙarshen fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli da haramta duk wasu ɗabi'un gurɓata muhalli da sanya haraji mai yawa kan kamfanonin makamashi. Antonio Guterres ya ce waɗannan kamfanoni na gurɓata muhalli ba tare da la'akari da nakasan da suke haifarwa ba. Ga rahoton Rabi'atu Kabir Runka.
Mr. Guterres ya ce duniya na wani mataki da dole ne a fuskanci gaskiya kan sauyin yanayi.
We are not only in danger, the danger, but we are also
Antonio Guterres kenan yake cewa ba wai muna cikin matsala ba ne ba, mu ne matsalar, amma kuma mu ne mafitar. Saboda haka abokanai na, mun zo kan gabar da gaskiya ta bayyana kan hasashen da aka yi na sauyin yanayi. Hakan ya zo ne kuma shekara 10 bayan da aka amince da yarjejeniyar Paris. Ƙudurin da ake da shi na rage ɗumamar yanayi na fuskantar barazana. Ana ƙara samun ɗumamar yanayi cikin sauri wanda zai iya sanya a fuskanci ƙaruwar zafi zuwa 2030. Mr. Guterres ya yi gargaɗin cewa dole ne shugabannin duniya su tashi tsaye cikin watanni 18 masu zuwa domin shawo kan matsalar.
Dear friends of the planet, today is World Environment Day. It is also the day
Antonio Guterres kenan yake cewa ya ku al'ummar duniya, yau ce ranar kare muhalli ta duniya. Rana ce kuma da hukumar da ke hasashen tasirin sauyin yanayi ta Turai ta bayar da rahoton ta na watan Mayu a matsayin mafi tsananin zafi da aka taba gani a tarihi. Hakan ya kawo mu watanni 12 jere da ake fuskantar tsananin zafi. Duniyar muna ƙoƙarin faɗi mana cewa akwai matsala, sai dai bamu nuna alamar za mu fahimta ba. Mr. Guterres na magana ne a birnin New York bayan da hukumar hasashen yanayi ta duniya ta gabatar da bayanan da ke nuna za a iya fuskantar karuwar tsananin zafi da kashi 80 cikin 100 a cikin shekaru 5 masu zuwa. Ya yi kira ga shugabannin duniya da samar da hanyoyin rage amfani da makamashi mai ɗumama yanayi.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ce ta bayyana dalilanta na neman gwamnatin jihar da ta gabatarwa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa buƙata akan su binciki tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i bisa zargin rashawa da bayar da kwangila ba bisa ka'ida ba da kuma halasta kuɗin haram. Majalisar ta cimma wannan matsaya ne bayan ta karɓi rahoton wani kwamitin da ta kafa da ya binciki gwamnatin El Rufa'i. Honorable Alhassan Muhammad Ikara mamba ne a kwamitin da Majalisar Dokokin Jihar ta kafa domin gudanar da wannan bincike. Ya kuma fara da yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan abubuwan da suka gano a binciken tsohuwar gwamnatin Malam Nasir El Rufa'i.
Za mu ce mun gode wa Allah ƙwarai da gaske, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin kwamitin da aka kafa mun binciko mun kuma gano abubuwa da gaske iya fahimtar mu. Tsakani da Allah, wannan abin da muka yi mun yi mun yi kawai mun ma haƙura neman bashi haka, domin ta'adin da aka yi a wannan gwamnatin yawan nashi ya isa.
Wace gwamnati kenan?
Gwamnatin da ta gabata, ma'ana gwamnatin Malam Nasiru El Rufa'i daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Wannan bincike da muka yi ya sa abin da muke zargi da yawansa mun gane haka ne, mun kuma tabbatar da haka ne.
Kamar me kuke zargi?
Muna zargin an ba da kwangiloli ba bisa ka'ida ba, an ciwo bashin kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba, an kuma wawura kuɗaɗen al'ummar jihar Kaduna ba bisa ka'ida ba.
Amma kuma a lokacin da kuka sanar da fara binciken, kun ce za ku gayyato waɗanda al'amarin ya shafa domin su zo su muku bayani.
Sun zo sun yi mana bayani, bayanin da suka mana nema ya haifar da sakamakon da muka bada a yau.
Me rahoton ku ya ce kenan game da ainihin rawar da shi tsohon gwamna ya taka?
Tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufa'i, gwamnatin sa ta yi badakala da kuɗaɗen al'ummar jihar Kaduna ƙwarai da gaske.
Wannan zargi kuke ne?
To zargi tunda mun gani a rubuce, mun kuma ji daga bakin waɗanda muka gayyata, mun gane cewa an ranto kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba, an yi amfani da su ba tare da sahalewar majalisa ba, an kuma yi amfani da su ba dan abin da karanto su ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. Alal misali, abin da muke zargi na ƙarke, wanda saura sati 2 ya bar gwamnati, ya ci bashin kuɗi naira biliyan 20 daga Zenith Bank. Wannan biliyan 20 an karɓe ta ne wai da sunan ita gwamnatin jiha ta tsaya ma 'yan kwangila, an ba su bashi na biliyan 20, ma'ana an biya su. Kuɗaɗen da aka karɓa ba su shiga akawun ɗin gwamnati ba. Rahoton ya ce gwamnatin jihar Kaduna Ta sanar da hukumomin da suka dace domin a nemi tsohon gwamna abu ba'asin badakalar da ya yi da kuɗaɗen al'ummar jihar Kaduna biliyoyi ba adadi. Domin binciken ya nuna mana cewa a lokacin da shi ya karɓi mulkin jihar Kaduna, ya karɓa a hannun tsohon gwamna Dr. Mukhtar Ramalan Yaro, ba a bin gwamnatin jihar Kaduna bashin cikin gida na ko sisi. Amma zuwa yanzu shi ya tafi ya bar bashin sama da naira biliyan 98 na cikin gida wanda ya ciyo wa jihar Kaduna.
To me hana ku gayyaci shi tsohon gwamnan domin ku ji ta bakin shi, watakila duk abubuwan da yana da hujjar yin haka?
Ka san kwamiti akwai girmamawa, kuma abin da muke nema ko ba mu ji daga bakin shi ba, mun ji daga bakin makarraban shi. Wannan kuma ya sa mun ba da rahoto, mun ba gwamnati shawara a tura hukumomin da abin ya dace a neme shi a ji ba'asi daga bakin shi.
Ba kwa ganin kamar wajen tone-tonen nan fa allura ta tono garma?
To mu ai abin da muke cewa, mu dai rantsuwa muka yi za mu yi wa al'ummar jihar Kaduna aiki tsakaninmu da Allah. Mu mun sauke nauyin mu. In allura ta tono garma, in ma ta tono me ta tono, mu wannan ba damuwa ba ne. Damuwa mu dai mu sauke nauyin da al'ummar jihar Kaduna suka dora mana, kuma mun sauke.
Honorable Alhassan Muhammad Ikara kenan da Majalisar Dokokin Jihar Kaduna. To anan kuma wasu mahajjatan Najeriya da suka fito daga birnin tarayya Abuja sun koka kan rashin kyawun abincin da suka ce ana basu a ƙasar Saudiya, wanda suka ce na ruɗa musu ciki. Mahajjatan sun ce abincin ya zame musu a cikar a mutu, musamman ga waɗanda suka dogara da abincin da suka ce hukumar mahajjata ke basu. Maryam Ado na ɗaya daga cikin mahajjatan na Abuja da a hali yanzu ke garin Makka, kuma ta wallafa bidiyon irin wannan abinci a shafinta na sada zumunta. Akan haka ne Habiba Adamu ta tuntuɓe ta ta wayar tarho, ga kuma abin da ta shaida mata.
Za a yi wani kwana ɗaya, biyu, uku, akwai mutanen da ba su iya cin abincin da ake bayarwa.
Me yasa?
Saboda abinci ne dai an yi shi kamar dai za a yi ma dabbobi. Ni akwai wannan da na wallafa a shafina na Twitter. Miyar kuɓewa ta sauka a shinkafa, a dafa ta bata nuna ba kuma ta ƙone. Ko a yi miya ce, miyar ja ce, ya kamata a ce tumatiri ne amma tumatirin ta lalace, haka nan za a dafa ta kuma a sa kuma kwai a ciki, kwai ba kuma wai tafasassa ba. So da yawa akwai reports ɗin mutane sun ci abinci sun ɓarke da zawo.
Kin taɓa cin abincin haka cikin ki ya lalace ko yaya?
Gaskiya tsakani da Allah ni dama can ba ci nake ba. Ba kowa ne da ya zo nan ya zo da ƙarin guzurin da zai saya abinci ba. Tun da mafi akasarin waɗanda muka yi tafiya da su duk tsofaffi ne, kuma ƙarfinsu gaskiya ya ƙare.
Wa ke baku abincin?
Nan ma'aikatansu na hukumar alhazan.
Ke ko wani ya taɓa kai ƙorafi gare su?
Ƙorafi sosai, ko ni personally a ɗakin mu mun taɓa tafiya muka mayar musu da abinci, muka ce mu ba mu zubar da abinci, amma gashi mu mun maido musu ba mu iya ci, su su je su zubar da hannunsu.
To kina tare da wata wadda ba ta da sukunin sai ta ci irin abincin da ake yi da zan iya magana da ita?
Sunana Asma'u Fura Ahmad. Gaskiya abubuwa da dama suna faruwa game da abincin nan. Baya nuna, yana yin kwaɓi. Zan iya yi miki bidiyo ɗin abun da aka kawo da safen nan. Na kai shi bakina na fara jin amai.
To kamar sau nawa ake baku abincin a rana?
So biyu. Da daddare su ba mu kuskus ɗin da aka tuka kaman tuwo, miya kuma ya kwanta ruwa a sama. Na taɓa kuskus da miya na ji ba daɗi, ban ci ba. Idan an ba mu buredi ma da shayi, burodin nan ba shi da komai, hajiya. Yanda kika san fulawa aka zuba ma ruwa aka kwaɓa. Bai ciwuwa. Suna ce mu yi haƙuri, in an zo aikin hajji haƙuri ake yi. Gaskiya wani lokaci idan abinci ya gagare ni ci, in jiƙa gari in sha.
Wasu daga cikin mahajjatan Najeriya kenan daga Abuja. To a nata ɓangaren hukumar jin daɗin alhazan Najeriya reshen birnin tarayyar Abuja ta mayar da martani. Kamar yadda kakakinta Muhammad Lawan Aliyu ya shaidawa, ko in ce ya faɗi a tattaunawarsu da Zubairu Ahmad.
Abin da mutane ba su gane ba shine in ka bar gida fa gida ya riga ya baka. Dole ne da abin da ka samu sai ka haƙuri da shi, saboda sunan ƙasan ba irin kalar abincin mu suke yi ba, ba su ma iya shi ba, kuma ba a mu zo da wani daga Najeriya a je da idan ga masa abinci daga nan ba. Saboda haka haƙuri za su yi.
Ana Nana ƙoƙari ga cewa lallai an inganta wannan abu, kuma maganan cewa abinci bai dahu ba ko ya dahu, wannan wani abu ne kuma na daban. Duk lokacin da ka tara mutane a ce wajen 3,000 da wani abu kana dafa musu abinci, dole ne an samu, dole ta rana an samu tangarɗa. Kuma su jami'an namu suke tare da su yanzu, na ce maka su suna nan da su ake girkin abincin domin a ga cewa an inganta abinci ya ganta. Kuma duk wanda ya ba da zai ba da shaida, zai ga cewa dan kwanan nan abinci ya canza bisa ga yadda aka yi da.
Yanzu wani shiri kuke da shi ƙasa da yake sun yi ƙorafi kan wannan abincin, sun bayyana wani bai nuna ba, kuma kamar miya kanta za a ganta cike da ruwa, har ma hakan ya fara haifar musu da rashin lafiya ko kuma ruɗewar ciki?
Masu dafa abincin nan ba su iya dafa abincin mu na gida ba, mu kuma gashi muna da burin mu ga cewa lallai an dafa abincin mu irin abincin da suke ci a gida. Saboda haka muna kan ƙoƙarin mu a hukumance mu ga cewa lallai kowa an ba shi abin da ya kamata. Saboda haka sai haƙuri, insha Allah ana ƙoƙari a ga an inganta abincin nan da sauransu haka. Yanzu dai abin da ake ciki ma, mun samu su ainihin ma'aikatan, wato ma'aikatan wannan hukuma namu suna zuwa har inda ake girkin yanzu ma da kansu ke waɗansu a girke-girken. Saboda mun ga cewa su wannan Larabawan ba wai sun iya wannan ba ne, ba samu da su taimaka masa, amma yanzu mun samu insha Allah komai zai kankama kuma zai tafi daidai Allah ya yarda.
Mai magana da yawun hukumar alhazan Najeriya kenan a Abuja, Muhammad Lawal Aliyu. Yanzu ga wannan sanarwa.
A ranar 15 ga watan Yunin 2024, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggu kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za dai mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To mata sai a hanzarta. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi, 8 saura minti 13 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ana iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To yanzu kuma sai Ghana, inda tsadar rayuwa sakamakon taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar ke ci gaba da ta'azzara, inda a kusan kowane mako sai farashin kaya ya hau. Inda rahotanni ke cewa farashin tumatir ya hau da sama da kashi 360 cikin 100 tun farkon wannan watan na Janairu. Ga dai rahoton Fahad Adam daga birnin Accra.
Taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar Ghana ta jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali na tsadar rayuwa. Tun daga nan ina unguwar Odumasi ne, kuma na fara ne tun daga gidan mai wanda shine uwa uba. Ina tare da ɗaya daga cikin wanda suke harkar okada da aka fi sani da acaɓa. Kamar misali, da mai na nawa kake sha kullum ka yi aiki rana ɗaya?
Da muna yi mu sai mai kamar 30 Ghana, amma mu ya ci mu samu kamar 200 ko.
Man cedi 30 nan yana ma aiki rana ɗaya?
Ya yi kamar rana half day zai yi.
Rabin rana.
Eh, rabin rana kenan zai yi muna bai kai. Amma da nan dai wallahi muka sai 30 Ghana nan dai, cedi 30 nan dai mu ya yi mu yi kamar kwana 2 ko kwana 3 ma.
Amma yanzu fa?
Amma yanzu dai wallahi muka sai 30 nan da kai ma bai kai rana guda ma ya kare. So muna jin jiki, ya kamata a duba muna cikin kawai dai, because muna gajiya ƙwarai too much.
A nan na ƙaraso kuma kasuwar Odumasi da ke unguwar Odumasi a nan birnin Accra. A ɗaya daga cikin abubuwan da yake yana da tsada a nan ƙasar Ghana, ko kuma aka ce farashin shi ya tashi, shine kayan abinci. Nan ina tare da wata mai sai da irin ayaban nan babba wadda ake soyawa. A da farko bari mu ji sunanki.
Sunana Florence Tunde.
Yan biyu kenan.
Ya abin yake damun ki? Abin na damun
Yana dame ni sosai, ba wasa ba, saboda kuɗin ya je bisa. Don shi mutane za su sai suna magana te ya bar na yi fushi ma. In ka ba su fudu 10 cedi, sun ce ya yi tsada ƙwarai. Ba ni ba ne, ka gani ko in ka kale ka doki mota ka zo yanzu wanga 1.5, don shi uku 20 Ghana.
Wato uku cedi 20. To da nawa ne?
Da na muna same shi kamar 1 million. Mun sayar shi uku 5 cedi da uku 10 cedi. Amma yanzu ya zama uku 20 cedi. Yanzu komi ya yi ƙarfi, komi ya je bisa.
Yanzu me zaki ce da gwamnati?
Ni na duba kaman wangan na akwai season shi, yanzu season shi ke ga.
Lokacin shi ma kenan.
Aha, don shi muna duba kamar ya yi kaɗan ya yi, in bai yi ba dai shi dai mun duka mun gudu.
Har yanzu dai ina cikin kasuwar ta Odumasi, sunan na ƙaraso inda yake ana sai da garin masara jiƙaƙƙe wanda a nan ake kiran shi mori. Ana abinci daban-daban da shi, ana banku, ana koko da sauransu. Ina tare da mai sai da wannan kaya. Ya sunan ki, Hajiya, farko?
Baida.
Ya tsadan kayayyaki?
Ana zuwan kadan kadan, amma waɗansu yana da tsada.
Wannan gwangwanin da nake gani, nawa kike sayarwa?
2 million.
Da kafin wannan lokacin nawa kike sayar da shi?
Da muna sai shi kaman 1.5.
Cedi 150.
Saboda masaran na isa.
Ya tsadan masara yake?
Masara waɗansu sun ce 7.5, waɗansu ma sun ce 8 million.
To da ya kuke siyan shi?
Da muna sai shi 7 million ne. Da kokonte last week na je na doki kokonte bag na 10 million, yanzu Diana ya cira ni wai 11 million.
Zuwa satin da ya wuce kin je kin siye shi cedi 1000 kenan, yanzu an ƙara cedi 100. To yanzu ya zaki haka? Ya zaki yanzu?
A mun kara yi. Da na muna sai konko nan 15, yanzu da na je na sai shi 10 million, na sai shi da 18. Amma yanzu aka kara, mu ma mun kara.
Yanzu nawa ku siyar kuma?
20.
Wata 'yar kasuwar Ghana kenan a cikin rahoton Fahad Adam. To anan kuma wani rahoton masana ne ya ce tattalin arzikin Afirka zai samu haɓaka da dala biliyan 127 idan har aka cimma kashi 90 na muradin Majalisar Ɗinkin Duniya na rage zazzaɓin malaria. Rahoton na wata cibiyar Birtaniya da ke nazari kan ci gaban tattalin arzikin duniya ya nuna cewa kashe kuɗaɗe wajen daƙile malaria zai bunƙasa tattalin arziki baya ga kare rayuka. Ga fassarar rahoton Dorcas Wangira.
Masanan sun yi nazari ne kan binciken da aka gudanar a baya kan zazzaɓin malaria a ƙasashen Afirka 13 da ciwon ya fi kamari a duniya, inda suka kiyasta bunƙasar tattalin arziki sakamakon daƙile malaria da kaso 90 daga 2023 zuwa 2030. Sun yi la'akari ne da abubuwa guda biyu, na farko yadda alƙaluman ba su sauya ba da kuma yadda idan sun ragu. Sun gano cewa tattalin arzikin ƙasashen Afirka zai samu haɓaka da dala biliyan 16 a shekara ɗaya, saboda rarar kuɗi da aka samu daga kuɗaɗen da ya kamata a kashe domin magance zazzaɓin malaria. Ƙasashen da rahoton ya ambato za su samu ci gaban sun haɗa da Najeriya da Kenya da Angola saboda girman tattalin arzikinsu da kuma yadda suke fama da zazzaɓin na malaria. Duk shekara dai malaria na kashe sama da mutum 600,000 a duniya, kuma kaso 3 cikin 4 yara ne ƙanana. Zazzabin malaria kuma ya shafi ma'aikata, wanda ke haddasa ƙauracewa zuwa aiki, wanda hakan kuma ke ƙara sa ana kashe kuɗi wajen kula da lafiya da kuma biyan haraji. Yara kuma suna ƙauracewa makaranta. Masanan dai na ganin idan har aka ɗauki ƙwararan matakai nan da wata 18 ta hanyar rigakafi, za a samu gagarumin ci gaba da cimma muradin da ake so zuwa 2030.
Awwal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Dorcas Wangira. To idan muka je Afirka ta Kudu kuma, ministan wasanni a ƙasar Zizi Kodwa ya miƙa takardun murabus ɗinsa daga gwamnati bayan an tuhume shi da laifin cin hanci da rashawa a safiyar yau Laraba. Zarge-zargen dai na da nasaba da binciken da aka yi a shekarar 2012 kan wata badakalar cin hanci da rashawa. Sai dai ya musanta zargin da ake masa. Ga rahoton Amina Sahal Ɗantata.
Zizi Kodwa ya bayyana a wata kotun kasuwanci ta musamman a yau, inda ake zargin sa da karɓar kusan dalar Amurka 100 a matsayin cin hanci don yi wa wani kamfanin fasaha hanyar samun wata kwangila ta dala miliyan 20. Kama shin ya biyo bayan kammala aikin wani kwamitin bincike a shekarar 2022 da ya binciki zarge-zargen aikata rashawa a mu'amalar tsohuwar gwamnatin shugaba Jacob Zuma da wasu kamfanoni. Har ila yau, wannan na faruwa a daidai lokacin da jam'iyyar ANC mai mulki ta rasa rinjaye a majalisar dokokin ƙasar a karon farko cikin shekaru 30.
Mutane da dama sun yi imanin hakan na da nasaba da fushin 'yan ƙasar kan gaza shawo kan matsaloli da dama, ciki har da cin hanci da rashawa.
To a gaida Amina da wannan rahoton. To a nan kuma hukumar kula da bukatun masu saya da sayarwa ta tarayya ta ce akwai kimanin yara miliyan 15 a Najeriya da ba su kai shekarun balaga ba da shan taba ya shige su sakamakon hulɗa da abokai da kuma bibiyar shafukan sada zumunta da ke nuna sha ko tallata taba a ciki. Domin magance wannan matsananciyar damuwa da ake nunawa, wakilin na Lagos Umar Shehu Elleman ya tattauna da mataimakin shugaban hukumar Alhaji Adamu Abdullahi game da dabarun da hukumar take yi domin kare yara ƙanana daga illolin shan taba sigari.
Idan jama'a za su yi tunawa, zuwa ƙarshen shekarar bara akwai wani kamfanin taba sigari da suka yi laifi, wannan hukuma tamu ta ci tarar su na kuɗi a miliyan 110. To banda kuɗin da suka biya na tara, kuma akwai wannan kamfe da ya kamata su yi kan cewa shan sigari babu kyau a ƙananan yara. A sa'an su faɗakar da mu manya kuma kan cewa bai kamata mu rinka aiken yaran mu suna saya mana sigari ko kuma a rinka sayar musu sigari ko a rinka shan sigari a gaban su ba. To wannan kamfe an riga an fara shi.
Shin akwai wani adadin mutane daga ƙididdigar da kuka yi ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma wata cibiya ta nuna cewa ga wani adadi na yara da suke shan taba?
Akwai hukuma ta gwamnati wacce ake cewa National Tobacco Control, wanda yake ita ma'aikatar lafiya ta ƙasa ita ce take shugabantar wannan hukuma, kuma su ne suka jawo har ake duba wannan maganar sigari. Abu ne wanda aka faro shi a duniya gaba ɗaya, na United Nations ne. To mu a nan Najeriya a gaskiya a ƙididdigar da aka yi akwai yara wanda ba su kai shekarun da ya dace ba da suke shan sigari kimanin miliyan 15. Sa'annan cutuka da suke ta'allaka da shan sigari akwai wajen 300,000 zuwa 500,000 kowace shekara da suke kawo rashe rayuka. Wannan shi ne ya jawo muka duba kan cewa ya kamata mu yi iya namu gwargwado mu taimaka mu faɗakar mutane.
Irin waɗanne matakai ne wato hukumar ku take ɗauka domin tabbatar da samun nasarar wannan fafutuka da kuka fara?
Kaga dai kamfe an fara shi jikin motoci bus bus, motocin sufuri a duk faɗin ƙasar nan. Sa'annan akwai billboard billboard manya-manya kamar kamfe poster haka. To banda wannan kuma akwai wanda za a fara zuwa makarantu, manya-manyan makarantu da makarantu sakandare a ƙasar nan. Za a rinka zuwa kowace jiha a ƙasar nan, za a ɗauki wasu makarantu a ciki.
Alhaji Adamu Abdullahi na hukumar kula da bukatun masu saya da sayarwa ta tarayya a Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Shugaban Manchester City Khaldoon Al Mubarak ya ce yana harzuka da zarginsu da ake na karya dokar Premier League 115 da ta shafi kasuwanci, wanda hakan ke dakushe kwazon da ƙungiyar ke a fannin tamola a duniya. Wani kwamitin ladabtarwa na gasar zai fara sauraron tuhumar karya dokar da City ta fara tun daga 2009, sai dai ƙungiyar ta yi ta musanta aikata ba daidai ba. A ƙarshen kakan nan City ta ɗauki Premier League na huɗu a jere. Antonio Conte ya zama sabon kocin Napoli mai shekara 54, tsohon kocin Chelsea. Bai da wata ƙungiya da yake jaragama tun barin Tottenham cikin watan Maris ɗin 2023 bayan wata 16 da ya horar da ita. Duk da cewar bai taka rawar gani ba Tottenham, amma ya yi bajintar lashe Premier League a Chelsea. Da ɗaukar FA Cup a kaka ta biyu, daga baya aka kore shi a 2018. Dan ƙasar Italiya ja ragama Juventus ta lashe Serie A guda biyu a jere a 2011 zuwa 2014. Manchester United tana tattauna da mai tsaron bayanta Jonny Evans kan tsawaita yarjejeniyar ci gaba da taka leda a ƙungiyar. Mai shekara 36 ya sake koma United daga Leicester City bayan shekara 8 da ya taka leda Old Trafford. Don farko dan ƙasar Ireland ta Arewa je ƙungiyar da yin atisaya lokacin da ake shirin tunkara kakar da aka kammala, amma sai aka ba shi yarjejeniyar kaka ɗaya bayan da Erik ten Hag ya ga kwazansa. Daga nan Evans ya buga United wasa 30 a kakar da aka wuce. Mai tsaron bayan Crystal Palace Nathaniel Clyne ya saka hannu kan yarjejeniyar ci gaba da taka leda a ƙungiyar da ke buga Premier League. Mai shekara 33 zai ci gaba da wasa a Selhurst Park bayan karawa 23 a dukkan fafata a kakar da aka kare. To sai dai Palace ta ce Nathan Ferguson zai bar ƙungiyar idan yarjejeniyar sai ya kare a ƙarshen watan nan. Daga ƙarshen shirin a French Open, Jasmine Paolini ta yi wa Jerod da mai riƙe da Wimbledon Open Elena Rybakina, ta kuma kai dab da ƙarshe a karan farko a babbar gasar tennis. Ta kai zagayen gaban ne da cin 6-2 da 4-6 da kuma 6-4.
To masha Allah, a gaishe ka Muhammad Abdu. Sai ku kasance da Muhammad Abdun a cikin shirinmu na safe kenan domin jin wasu ƙarin labaran wasannin, kuma a shafinmu na bbchausa.com ma kuna iya garzayawa domin karanta wasu labaran. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana, Fatawul Muhammad ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na gaba, a kwana lafiya.